Asad, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Asad, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Khalil haƙuri ya baiwa Ummu tare da yi mata alƙawarin duk inda Mubi take zai nemo ta, kuma ma zai tsaya mata sai an ƙwatar mata haƙƙinta a gun wanda ya mata wannan tozarci. Ummu ta ji daɗi sosai, daga haka ma suka yi sallama ya bar gidan. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Khalil a hanyarsa ta komawa gida ne ya ga wata mota sabuwa ta fito cikin wani layi, shi kuma so yake ya ratsa ta cikin layi don ya yi shortcut ya koma gida. Bai wa mai fitowar hanya baiwa mai fitowa hanya yayi, hakan ya sa mutumin sauke gilas ɗin yin godiya. Wani irin zaro idanuwa Asad ɗin ya ganin Khalil ya ce, "Oh man, wai kana Kano amma kai wahalar gani, long time." Khalil murmushi yayi, ya shafa gefen gashin kansa ya ce, "Really, wallahi ina nan Asad, but bana yawan zama a nan Kano. Yanzu ma na zo ne, gobe zan wuce." Gaisawa suka yi, a nan ne Asad ɗin ya ce, "To ya family? In ce dai kan yanzu kid ɗinka sun kai 20 ko?" Taɓe baki Khalil ya ce, "Hmm, sai ka ce wani ɓera, to ni kan ma ban yi aure ba, sai nan gaba tukunna." Asad ya yi dariya sannan ya ce, "Shege, ka ce har yanzu ma baka san ma gidan ruwa ba kenan. Wallahi man, babu abin da ya kai gindi daɗi. Ka dage ka yi aure, ka ci daɗi da hujja, sannan ka sha ruwan wurin, don shi ya ma fi zuma zaƙi." Haɗe rai Khalil ya ce, "Wato dai kan har yanzu Asad ma baka canza ba, kana nan da wannan halin naka ko? To Allah dai ya shirya ka. Ina matarka da yaranka? Hope yanzu kan kayi yara da yawa ko?" Taɓe baki ya ce, "Sun mutu ai, yanzu ma wata yarinya ce ma nake son aure wallahi, kuma ƙarama ce sosai. Gashi duk ta bi ta rikita ni da soyayyarta. Sai dai kan ta hana ni in ga gidansu, ni kuma ma a matse nake da don kullum abun nan nawa tashi yake tsaya kamar ma zai ci babu." Khalil jin maganganun Asad sun masa girma sosai yasa kawai dai sai suka yi exchanging number, kowa ya wucewarsa. Iman ko da ta fito falo ta ga Sadam, sama-sama suka gaisa, kamar ma ba da can ba da suke tare kamar mami, amma yanzu sama-sama. Shi kam yanzu ya rasa kan ma Iman ɗin, don ko ganin sa ma ta yi a falo ba ta wani zama ma, za ta bar wurin. Kuma hakan sosai yake damun shi, ya rasa ma me ya ma yarinyar ta juya masa baya haka. Khalil ba shi ya dawo gida ba sai bayan magariba. Suna jama duk suna ɗakin su ana batun yadda za a tsara anko da events da za a yi a bikin Najma ɗin. Iman dai bata ce wa kowa komai ba, don kana ganin ta ma ka san cikin damuwa take. Niƙa ce ta matso kusa da ita, murya can ƙasa yadda babu mai ji ta ce, "Sister, you are handsome ɗin nan fa bai kira ba ne? Na gama duk you look disturbed. Hmm? Me yake faruwa? Rashin kiran shi ko? Hmm?" Iman wacce idanuwanta suka ciko da hawaye cewa ta yi, "Dad ya ƙwace wayar, kuma ma ban san wani hukunci ma zai min ba." Zara ce ta shigo ɗakin ta ce, "Iman, Dad ɗinki ya ce ki haɗa masa kofi ki kai mishi." Iman duk da gabanta yana faɗuwa haka ta miƙe ta fito. Ammi ce zaune a falo sai Abdul da Sadam, haka ta fito kamar ma wacce kwai ya fashewa a cikin ciki ta nufi kicin. Sadam satar kallon Ammi yayi, ganin hankalinta yana wani waje daban, shi ma ya nufi kicin ɗin. Iman ji ta yi ya riƙo hannuwanta, da sauri ta ɗago tana cewa, "Yaya, ba na son haka, stop it." Saurin sake ta yi tana ƙoƙarin fita, ya sake riƙo ta ce, "Iman, na taɓa yi miki wani abun ne kike min all these new behaviors? Hmm? Na taɓa yi miki wani abu? Don Allah kike min ire-iren waɗannan abubuwan? Tunda nake da ke, in na yi miki ki faɗa min." "Ni fa baka yi min komai ba yaya, don Allah ka sake ni, Dad ɗina ya aike ni in kawo mishi kofi." Sadam cikin tsananin tunzura da ya yi ne ya ce, "Iman, let me tell you something. Ba zan ɗauki wannan sabon game da kuke bugawa da wanda ma kike kira a matsayin mahaifi ba. 'Cause ya Khalil is not your biological father. Kuma sam hankalina baya kwanciya da yadda yake kallon ki Iman. Me yasa duk matan da suke gidan bai ce su kai mishi kofi ba sai ke? Wannan ai sabon iskanci ne." "Yaya, how dare you zaka faɗi mugayen maganganu akan Dad ɗina? And beside, if that is not my father, wane ne ubana? Ko kai ma kana son ka kira ni shegiya ne, kamar yadda wasu suka faɗa a baya?" Wasu hawaye ne masu zafi suka shiga wasa suna wasan tsere a fuskar Iman. Khalil wanda ke sanye da farar jallabiya tsaye bakin kicin haɗe da hannuwansa kawai yayi.
Jijiyoyin kan sannan gabaki ɗaya sun fito, ga idanuwansa da suka kaɗa suka yi jajir. Ƙarasawa cikin kicin ɗin yayi ya cakumo kwalar Sadam. Shine Sadam ya cakumo sa, ai kuwa Iman ganin za a yi daru ta fice tana kuka ta je ta kira Ammi. Khalil ya kalli Sadam sama da ƙasa sannan ya ce, "As from today na raba ka da ‘yata, kuma da kake faɗa mata I'm not her father. Kai ne ubanta? Hmm? Na ce kai ne ubanta da kake faɗa mata cewar ni ba ubanta ba ne? Kai ne ubanta? Za ka sha mamaki ne, Sadam. Na ji komi, har wani kana son ta ko? To ni Ibrahimul Khalil, if I am alive, babu kai babu auren Iman, cause ita ɗin ba matar yara ba ce." Murmushin takaici Sadam ya ce sannan ya ce, I can see. Let's bet mu ga who will be the winner." A daidai nan Amin Ammi ta shigo kicin ɗin ganin sun cakume juna suna ta faɗa. "Kai, kun ci uwarku na ce. Gaba ɗayanku idan ma kun fasa kun ƙi Allah. Come on, my friends, get lost there." Khalil kamar ma wani munafuki da sauri ya sake Sadam ɗin kanshi a ƙasa ya raba ta gefe ya fice daga kicin ɗin. Haka ma Sadam ɗin shi ma gyara kwalar rigarsa ya fice. Ammi ta riƙo shi tana cewa, "Kai, menene wai haka? Ina za ka je?" Ba tare da ya juyo ba ce, "Zan wuce gidanmu ne mana." Murmushi ta ce, "To sannu masu gida. Da baka san da gidan naku ba ne sai yau, ko kuma ma menene, ko munafurci ne kake so ka yi?" Sadam ko juyawa bai yi ba ya ficewarsa daga gidan. Ita kam Ammi bata wani tambayi menene ya haɗa su faɗan ba, wucewar ta ɗakin mijinta ta yi. Sai tashin ƙamshin humra Safana Borno take. Ai, sai tashin ƙamshin humran Safana Borno suke yi. Iman kuwa dawowa kicin ta yi ta haɗa kofi ta nufi ɗakin dad nata. Knocking ta yi, Khalil wanda ke kwance ya yi nisa cikin doguwar tunani ya ce, "Yes, come in." Shigowa ta yi kanta a ƙasa kamar ma munafuka ta duka ta ajiye kofi ɗin ta miƙe da niyyar fita. Khalil ya ce, "Stop." A hankali ta juyo ta koma inda ta tashi. Dukawa ta yi tana wasa da yatsan hannunta. Cikin ba da umarni Khalil ya ce, Khalil, Khadija, kada na kuma ganin ki da Saddam. An ko da wasa wallahi kika kula shi zan yi maganin ki. Now you can go. Daga haka Iman ta miƙe jiki babu laka ta bar ɗaki. Washe gari da safe Ammi ta ce Iman da Nikan su shirya don za su kai ɗinkunansu. Haka kuwa aka yi, suka gama shirin su misalin ƙarfe 11 suka gama shirin. Sai dai kan yau kan direba baya nan don bai dawo daga aikin da Ammi ta masa ba. Hakan yasa ta ce kawai sawo ɗan sahu. Suna isa wajen tela suka sauka suka bai wa ɗan sahun nasa kuɗin shi. Iman ce ta ce, "Sister Nika, dan Allah kin fito da wayanki ne?" Nika ta ce, "Eh, gashi nan ma na fito da shi yau kam." "Okay, please borrow me the phone, ina son in yi kira ne dan Allah." Murmushi Nika ta ce, "Waye zaki kira kuma, Iman?" Iman ta turo baki kamar ma za ta yi kuka sai ta ce, "Asad mana." Murmushi Nika ta yi tare da zaro idanu ta ce, "A a a a, wow, dama sunan handsome ɗin kenan naki Asad." Iman dai bata ce komai ba, ta karɓi wayarta ta saka namba ɗin Asad wanda ta haddace su a kanta. Sau biyu ta kira bai ɗaga ba, dan Asad ba kowane bakon namba ne yake ɗagawa ba. Tunanin hakan ta yi kawai sai ta yi masa text cewar ita ce, aikuwa ta ke kira. Amsa wayar ta yi ta kai kunnenta, sallama ya yi mata sannan ya ce, "Iman, how are you?" Murya can ƙasa ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau. Kin samu waya kenan ko?" Ta ce, "No, ba phone ɗina ba ne, na Niƙa ne. Nawa ai dad ya yi seizing." "Ok, kuna ina haka nake ji ƙaran motoci? It seems ba kwa gida right now ko?" A hankali ta ce, "Eh, muna Zoo Road ne, mun kawo ɗinki." Ya ce, "Iman, please give me some minute, gani nan zuwa. Wallahi I am missing you badly. Ina so na ganki, kin ji wifey?" Daga haka ya katse wayar. Wayar mamansu ya kira, bugu ɗaya ta ɗaga, cikin harshen Kanuri ya ce, "Amma inda wato." Ta ce, "A'a, ni fa ba zan yi ba, lafiya ƙalau Abba, ya sanyi? Ni kan ba zan muku yare ba, gaskiya akwai sanyi." A hankali ya ce, Amma dama na ce yanzu nan da 30 minutes ina zuwa da baƙuwa ki ganta." Cikin rashin fahimta Amma ta ce, "Wace baƙuwa kuma?" So sa kai Asad ya dan kunyar mom ɗin tasa yake ji, sai kuma ya daure ji yayi kamar ma a gabanta yake. Murya can ƙasa ce, "Surukar ki mana amma na ga kullum ma na zo sai kin min ma batun aure, shi yasa na ce to bari an kawo miki surukankin sai ki ganta ko." Amma cikin ranta ta ji daɗi ta ce, "To sai kun zo, Allah ya kawo ku lafiya." Iman suna cikin shagon tela sai ga kiran Asad ya shigo, da sauri Niƙa ta miƙa mata wayar. Fita ta yi daga shagon ta amsa wayar, a hankali ya ce, "Iman, gani a Zoo Road, sai ku faɗa min daidai inda kuke." Ta ce, "Okay, I don't know more about Kano, bara ma in kai wa sister Niƙa ta faɗa maka." Komawa shagon ta yi ta baiwa Niƙa wayar. Bayan sun gaisa da shi ta faɗa mishi wajen.
Ashe ma yana kusa da gun, aiko babu jimawa ya iso. Niƙa ta ce, "Iman, ki je mana, ya fa ce fa ya zo, gashi a waje." A hankali Iman ta fito. Yana tsaye jikin motarsa, ya sha wata uban shadda, ga hula da ya kafa kamar ma wani ango. Jira yake kawai ya ga ta ina ma Iman ɗin za ta fito. Ai kuwa hango ta yayi, sanye take riga da siket na lace, sai ɗan medium mayafinta mai ratsin maroon kaɗan a jiki. Asad kafe ta yi da ido yana ƙarewa hips ɗinta kallo, wanda suka yi cip cip a cikin siket ɗin. A fili ya furta, "Ya subhanallah, yanzu haka kowa ya gama kalle min kayana, gashi yarinyar nan want to kill me with her beauty. Wallahi duk wanda ya kalli kayan nan ban yafe mishi ba, ehen. Duk wanda ya kalla min kaya ni kan ban haƙura ba, kuma wallahi Allah ya isa mini duk wanda ya kalle min abuna." Iman wani irin romantic look da Asad ɗin ke binta da shi ne ta yi ƙasa da kanta, haka har ma ta ƙaraso inda yake. A hankali ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya amma ba lau ba. Iman, me yasa zaki sanya gele? Baki san cewa irinki gele baya karɓan su ba? Dubi yadda maza ke binki da kallo. Baki san cewa kina aikata zunubi ba ne, Iman? Me yasa zaki min haka? Me yasa zaki buɗe min ababe na mutane suna kalla min?" A take idanuwansa suka sauya kala, ya buɗe mata motar ta shiga, shi ma ya shiga. Juyawa ya yana kallon ta, kanta a ƙasa ta ƙi ɗagowa gaba ɗaya. Ya ce, "Iman, please look into my eyes, Iman." Ita kam Allah ya sani ba za ta iya haɗa idanuwa da shi ba, don kunyarsa take ji ba kaɗan ba. A hankali ya matso, murya can ƙasa ya ce, "Soon za mu yi aure, zan cire wannan kunyar ai. Na ga idan na biye ta taki kunyar ma tabbas za ta cutar da mu a aurenmu." Yadda ya sunkuyo ɗin har yana iya hango tudun breast ɗinta, wani irin abu ya ji, hakan ya sa ya yi saurin kawar da kansa, don idan ba bai kai zuciya nesa ba tabbas something bad will happen. Wayar sai ɗauka ya kira Niƙa, bugu ɗaya ta ɗaga, ya ce, "Sister, don Allah in kin gama fito, za mu je can gida ku gaisar da amma." Da sauri Iman ta ɗago. Lokacin ya yi daidai da gama wayar, ta ce, "Please kar ka yi haka, ni babu inda zan je fa, kuma ma yanzu wallahi za a neme mu a gida, please don't do that, Asad." Murmushi Asad ɗin ya ce, "Wallahi Iman sai mun je, tunda dai na ce za mu je ɗin." A garin Makka kuwa Ummu Zaki ya ce zaune da Hanifa da ke gefenta tana cewa, "Ummu, Ummu, dan Allah ki bar sakawa kanki yawan damuwa. Kin san condition ɗinki. Kin fa sani Khadija tun muna yara kika ce min za ku je Najeriya, kidnappers suka ƙwace ta suka yi jeji da ita. Just pray for her, Ummu. Yanzu kam ai ba ta raye, ta riga ta mutu, ni na riga na san cewa ba ta raye. Don Allah ki rinka yi mata addu'a, ki daina sa damuwa a cikin ranki, kin ci Ummu na?" Cikin fushi Ummu ta ce, "Enough, Hanifa. Kar ki sake faɗa min irin waɗannan magana, ba na so. Jikina har yanzu yana bani cewar Khadijatu tana raye, kuma su ma ai ba dan a ba su rabonsu ba ne suka ɗauke ta. Ogansu ne ya ce bai taɓa haihuwa ba, zai kai wa matarsa, da muka nuna ƙin amincewa kawai ya ciro bindiga ya pointing abbanku da shi. Hakan ya sa na tuna cewa tun da dai ku biyu na haifa kuma kuɗin ‘yan biyu ne, dole in ya yarda ko dai in ceci mahaifinku ko kuma ke kuma mu kawai dai dole in haƙura in ceci mahaifinku. Lokacin ke kuma ba mu tafi da ke ba, na bar ki nan wajen Anti Samira." Ummu tana zancen ne tana hawaye. Khalid dai kan yau gaba ɗaya ji yayi yana buƙatar zuwa cikin sansanin 'yan hijira wanda ya gina, yake kuma taimakawa 'yan hijira ɗin da kanshi ba ma da kuɗin wani ba. Iman tun daga waje take ƙarewa gidan su Asad kallo, babu ƙarya gidan ya haɗu don babba ne sosai. Cikin kamfan ɗin kuwa fulawowi ne kala-kala kala daban-daban. Parking lot ya yi parking ɗin, Niƙa buɗewa ta yi ta fita. Iman kuwa ƙin fitowa ta yi, fahimtar hakan ya sa Asad ɗin ya ce, "Ki koma ko kuma in ɗaga ki ne, sweetheart?" Sanin Asad ɗin zai iya aikata hakan ya sa ta yi saurin fitowa, domin dai da kan bata yi niyyar fitowa ba. Cikin falon gidan wasu mata ne su biyu, sai yaran su suke ta yi, sai kuma yaran su ƙanana guda huɗu. Kuma kun san Kanurai in an zauna sai a rinƙa yin yare ayye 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 kullum. Ƙannen su Asad ne waɗanda ma duk weekend sai sun zo gida sun gaida iyayensu, su ne a gidan. Asad na gaba, Iman da Niƙa na biye da shi har suka isa babban falo da sallama ɗauke a bakinsu. Kuma ba sai na sanar da ku ba, kun san gidan Kanurai gidan ƙamshi, gidan daɗi. Falon su yana cike da ƙamshi. Ai in gaskiya ta zuwa faɗa tsagwaranta ko? Matan ne suka amsa musu da sauri, suka zube ƙasa suna gaida yayin nasu. Asad cikin sakin fuska ya amsa. Su Iman zama suka yi kan kafet suka gaida matan. Cikin harshen Kanuri yake cewa ƙannen nasa, "Ga amarya ta fa, kun ganta, yar 16 ko? Sweet 16 ce ko?"
Ai kuwa murmushi suka yi suka ƙarasa har gaban Iman wacce ma kanta ke ƙasa suna faɗin, "Ashe dai antinmu ce a gabanmu, barka da zuwa, ina yini anti?" Iman dai gaba ɗaya kunya ce ta rufe ta, ta kasa cewa komai. Ita kuwa Niƙa family ɗinsu sun burge ta wallahi, murmushi take abunta don yanzu kam ta yadda da gaske Asad ɗin saurayin Iman ne. Cikin zuciyarta ta ce, "Perfect match, wallahi sun mugun dacewa, at the end za su haifo mana Larabawa, domin dai kana ganin waɗannan kanuran aka haɗa jini da wannan, shikenan za a haifi 'ya'ya masu kyau." Amma ce ta ƙaraso falo da murmushi a fuskarta tana faɗin, "Ina surkuwar tawa ne?" Ai kuwa Asad ya mata pointing ɗin Iman, tana zuwa ta rungumo Iman tana faɗin, "Sannu da zuwa ɗiyata, ya kike, ya gidan naku?" Iman ƙasa ta yi da kai with respect ta ce, "Ina yini?" Da kulawa Amma ta amsa gaisuwar. Sun tashi tafiya, Amma ta takowa ta yi ta soma komawa sama. Ta je ta haɗa mata wani uban tsaraba. Ita ma Niƙa haka aka haɗo mata tata a leda daban. Godiya suka yi suka fice. Ƙannen Asad sai yaba kyawunta suke tare da faɗin yayansu ya yi sa'a ya samu kyakkyawar yarinya. Bayan sun fito ne Asad ya ce zai kai su har gida, suka ce a'a, ya dai ajiye su nesa da gida. Hakan kuwa aka yi, daidai wani bakin layi ya sauke su sannan ya fita yana miƙa wa ledar da Amma ta basu. Abdul wanda ya danno hancin motarsa ne ya gansu, hakan ya sa ya fakin nesa da su sai da ya ga Asad ɗin ya tafi. Sannan ya fito daga tasa motar yana kallon su Iman ya ce, "Iman, me ya haɗin ku da wannan kuma daga ina kuke?" Su kam ganin ya Abdul duk tsoro ya biya kama su, sun kasa magana. Abdul ya ce, "To wallahi ku fita harkar Asad, ba ku san wane ne Asad ba, ba ku san irin halinsa ba, ni dai kan na gaya muku. Ku fita harkarsa, wallahi ina gargaɗar ku." Iman ita har ga Allah wani haushin Abdul ɗin ta ji har a cikin zuciyarta, don ita fa duk wanda zai faɗi aibun Asad to fa ta ɗauke shi ne kamar maƙiyinta. Haka suka ƙarasa gida, ledar da mahaifiyar Asad ɗin ta yi musu tsaraba yana hannun Niƙa, wanda ta sanya a hijab don kar wani ya ga. Sun ci sa'a babu kowa a falo, hakan yasa suka nufi ɗakin su Iman da sanda kamar ma munafukai suka dinga tafiya da sanda sanda. Nan suka buɗe ledoji, turaruka ne masu tsadar gaske, kuma ba sai na ce muku ba kun san bare bari da tanadin turare, wanda turaren da yake gidan babbar bare in aka faɗa muku za a gaya muku kuɗin sai kun ji kaman ku zare. Daga haka suka adana abunsu. Tun daga wannan ranar iyayen Asad ɗin da shi kanshi Asad ɗin suka damu da zancen Asad ya yi aure, don su kam sun yaba da tarbiyyar yarinyar, ya kuma yi musu alkawarin nan da one month zai tura su a yi a gama. Sai dai fa bai sanar da su cewa bai san gidansu ba, sai dai daga yau ne ma yake so ya fara bincike ina ne ma gidansu, don ya san Iman ba za ta faɗa mishi ba. Wasa-wasa yau ɗin bikin Najma ƙanwar Khalil kwanaki 3 ne ya saura kacal. Shirye-shirye kawai ake yi babu kama kafan yaro a gidan Ammi. Ammi ganin har yau Sadam bai zo gidan ba tun ranar da wancan abun ya faru tsakaninsu da Khalil, yasa ta ɗauki motar ta nufi can gidansu. Ƙanwarsa Ilham ce kaɗai a gidan, kasancewar momin Sadam ɗin Ammi ta baro ta a can gidansu. Da sallama Ammi ta shiga falon, Ilham ce kwance akan tirisita tana latsa waya. Jin sallamar kanwar mom ɗin tata ta yi saurin ɗagowa tare da amsa sallama. Dukawa ta har ƙasa ta ce, "Ina yini Ammi?" Ammi ta ce, "Lafiya lau Ilham, ina Sadam?" "Ai yanzu ma ya shiga, yana ɗakin sa Ammi." Ammi ajiye jakarta ta yi ta nufi ɗakin Sadam. Kwance yake yana latsa wayarsa, yana ganin ta ya ɗauke kai yayi kamar ma mai bacci. Murmushi Ammi ta yi ta tsaya daga bakin kofan ɗakin ta ce, "Sadam, wato har abun ya kai zan zo gidanku amma ka kasa gaishe ni ko? To Allah ya baka haƙuri, ni dai kan na zo ne na nemi sulhu, a yi haƙuri kuma a janye wannan yajin aikin yajin da aka yi wa gidanmu." Sadam yana jin ta ce haka ya ɗago bai kalle ta bai ce, "Ni fa ba fushi nake ba Ammi." Murmushi kawai ta yi ta juya ta fice daga gidan. Yau biki saura kwana ɗaya ne ya rage kuma yau ne za a yi dinner. Yau kuma ‘yan uwar shi suke zuwa daga Saudiya za su zo. Misalin ƙarfe 3 na rana Sadam ne ya je gidan Ammi, tana zaune falo tare da baƙi, ya shigo ya gaishe su, har cikin ranta ta ji daɗin yadda ya daina fushin. Shi kuwa Sadam ba don komai ya zo ba sai don ya ga Iman ɗinsa, don ya yi ƙoƙarin daina zuwa gidan su Khalil ɗin ne, amma idan ya tuna cewar akwai Iman ɗinsa a gidan sai ya ji ya kasa haƙuri. Suna cikin gaisawa da su Ammi wayarsa ce ta fara ruri, da sauri ya miƙe ganin abbansa ke kira. Gaban shi yana faɗuwa haka ya miƙe bar falo. Bayan ya fito kamfan ɗin ne ya sake kiran abban nashi. Bayan ya ɗaga daga can ɗaya ɓangaren abba ya ce, "Sadam, bana buƙatar gaisuwarka, ka riƙe kayanka. Sannan dai ka san cewa ni ne na haife ka ko ba kai ka haife ni ba.
Don haka a matsayina na ubanka wanda kake wasan ɓuya da shi saboda yana yi maka zancen aure, to madalla, yau dai kan na ɗaura maka aure da ɗiyar amini na Alhaji Bashir, kuma gobe amarya za ta tare a can sabon gidanka da ka gina. Idan an kai maka ita, ka yi gunduwa gunduwa da ita. Don Allah ka yi gunduwa gunduwa da ita, ka ji ko? Daga haka ya katsewar, bai jira cewar Sadam ɗin ba. Sadam ji ya yi komai nashi ya tsaya, ga wani irin duhu da yake gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai shine abun da yake furtawa. Ta. A littafin nan anan zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko? Mu haɗu da ku a littafi na gaba.